Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
A inda kotu ta yanke masa hukunci na rataya, wanda za a rataye shi ranar 1 ga watan 7 idan Allah ya kai mu.
Barista!
Kace tana zuwa.
To, ya gazo?
Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah ina tambaya.
Ina fa?
Gidan Alhaji Bukar Malaki.
Nan baya zaka zagaya, number 2A. Nan ne gidan.
Na gode.
Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, aure auren aure.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lauya, mutanen gida?
Lafiya ƙalau. Allah ya sa dai ba mantuwa kai ba.
Ba mantuwa ne ba. Na zo janki ne takanas ta Kano.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau, Malama Halima.
Ya aka kasan sunana?
Wato zancen ne yake da tsayi, amma da zaki bani da kina da lokaci da kin ara mun. Amma kafin nan, me zai hana mu samu waje mu zauna?
A'a, nan ma ya isa.
Duk da dai ba zan miki katsalandan ba saboda irin abubuwan da kika baro a baya. Ni ma kuma lokacin da hakan ta same ni ban ɗauka da zafi ba.
Me ya same ka?
Wato matata ce ta ƙi ni, ta rabu da ni, bayan duk duniya babu abin da nake so sai ita. Haka aka waye gari ta ce ba ta yi. Rigingimu tun daga wannan lokaci, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Akan haka dole ta tursasa ni na rabu da ita bayan ina son ta. Halima, ba zan ƙi mace ba, tunda na riga na tabbatar da cewa ba Duka ne aka haɗa aka zama ɗaya ba, kowacce da halinta.
Ka yi haƙuri Alhaji, ba zan maka ƙarya ba, ba zan ƙara yarda da wani ɗa namiji ba a rayuwata.
Idan da za ki bani lokaci, lokacinki, na tabbata ba za ki nadama ba. Tunda idan kika duba za ki ga cewa gaba ɗayanmu wato kusan za a ce jirgi ɗaya ne ya kwaso mu.
Kamar ya jirgi ɗaya ya kwaso?
Wato na samu labarinki da tarihin rayuwarki a wajen abokina da kuma irin wahalhalun da kika sha a gidan mijinki na baya. Halima, idan kika yarda da ni ba zan cutar da ke ba, na yi miki alƙawari.
Sabon zance. Ka yi haƙuri.
Salamu alaikum. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To suna ina yanzu?
Lafiya? Me ya faru?
To wai Mahmudu ne aka harbe shi a kotu.
Shi da kake wannan gwaron salatin? Kawai dan an harbe shi kenan sai kuma ka zo kana wannan irin salati haka sai ka ce wanda aka yi wani abu daban?
Haba Rabi. Haba Rabi. Ai duk da wannan abin da ya faru tsakaninmu da shi ko yake faruwa ma tsakaninmu da shi, ai bai kamata mu bar shi haka a banzace haka ba. Kuma hannunka bai taɓa riɓewa maka yanke kayar ba.
Wallahi in ya dame ka da ɗoyi tuni kai da kanka zaka kai shi a yanki. Wallahi. Ai wannan ka ina. Ai duk wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi. Wanda ya ce ba ruwan shi da kai, kai ma ba ruwanka da shi.
To na ji. Amma dai ko menene ai ya kamata ki mun kara. Ɗana ne ba. Ke kin san ɗan yayana ne, ke sai da muke da ubansa. Ko ba komai ai sai ki mun kara, ko ba haka ba? To amma dai ban ga laifin ki ba. Ban ga laifin ki ba. Ba komai. Ke ki je ki fito mu tafi. Je ki fito mu tafi. Je ki fito mu tafi aka ce.
Kawai kwa gama. Kai, amma da dukkan alama yarinyar nan tsinanniya ce. Kuma iyayenta ma sun uwarta ma ta tsine mata wannan yar.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wato ni duk ma ba wannan ba ne matsalar. Gida za a mai da shi. Wannan yarinyar in aka kai shi gida za ta iya halaka shi.
To in ta halaka shi ma ba shi kenan ba. Ba saboda ita duk ya rabu da kowa nashi ya tattara ya zubar da mutane, don haka dan ta halaka shi ma ba wani abu, ta je can ta halaka shi, ita ta sani.
Kar ki faɗa haka.
Ha?
Kar ki faɗa haka.
To.
Ni abin da nake gani. Tunda abin nan ya zama haka, Halima ita ce za ta je can gidan su haɗu da ita su yi jinyarsa gaba ɗaya.
Halima kuma?
Ni baba.
Ke Halima, abin da ba ku gane ba, ke yanzu idan kika je gidan nan kika je za ki jinyarsa tsakani da Allah zaki. Mu mun san irin tarbiyyar da muka baki. Kuma kar ki, a'a, kwata da hankalinki. Kar ki manta dan uwanki ne. Ke tsohon matarsa ce. In an ganki a gidan kina ƙoƙarin ki ceto shi daga cikin halaka ko wata rigima, wanda zai ce wani abu. Kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne. Na san me yasa na ce ke ki je din. Ban yi da wannan yarinyar ba.
Amma malam.
Ki bar wannan magana. Addu'a ce abin da ta kamace mu kurin da kuma neman fatan alheri shikenan.
Kai, haba Halima. Me saboda zuwa na kike ta irin wannan kukan saboda Allah?
Ba zuwanka ba ne ya sa ni kuka. Akwai wani abu da yake damun zuciyata ne.
To koma dai menene bai kamata a ce kin bashi mafaka ba. Addu'a ya kamata ki yi. Wala Allah shedan ne sai ki ga ya fitattake shi.
Ba shi ɗan ba ne, damuwa ce take damuna a cikin raina mai ƙarfi.
Allah ya miki maganin shi.
Amin.
Har yanzu ina ta dako baki gaya min abin da raina yake son ji ba, baki bani amsar abubuwan da na tambaye ki ba.
Na amince da buƙatarka, ina tare da kai.
Na gode. Wannan zaɓi da muka yi wa kanmu, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi.
Amin.
Wasan da ba a yin shi sai dare in gari duhu. Dare ya bar wa kura sannan a ɗauki.
Madina! Madina! Madina!
Mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza saki ya zo
Sannan Alhaji.
Me kika zo yi?
Inna ce fa take magana.
Inna fa. Me kika zo?
Na zo jinyar ka ne bisa umarnin baba.
Ba na buƙatar jinyar taki.
Ni ma da zan ji haka daga bakin baba. Da na yi farin ciki. Da zuciyata ta yi fari fat uwa takarda. Amma magana kamar rubutu ne a bakin ruwa. Ba zan taɓa fahimtar hakan ba.
Madina! Madina!
Na ji kana ta kiran Madina. Bari na je na kira maka ita tunda ba za ka iya tashi ba.
Ba na so.
Mata in ka aure sai ku dinga sulhu.
Madina!
Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da sawu.
Alhaji, yi haƙuri dan Allah.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama.
A haba dai. Wane ni? Wane ni da zama da shi? Ai tuni na gama shirya komai. Yanzu haka ma bari.
Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Madina, ya na ganki da akwati?
Tafiya zan yi. Na gaji da zama a cikin gidan nan. Na gaji da bauta maka. Ni kenan koyaushe wanke-wankenka da share-sharenka? A kan me?
Madina, idan kika tafi wa zai kula da ni?
Ba ga 'yan uwanka nan ba, har da matarka ga su nan duka? Wataƙila su baka kulawan da ba zan iya baka irin ta ba.
Madina, kin ga in dan sun zo ne zan kore su, kin ji? Ki haƙuri ki zauna.
Ba zan iya na zauna da ƙarar da ƙuruciyata a kanka ba.
Madina, kin ko san me kike cewa? Ni ne ba.
Ni ko na san abin da nake faɗa. Ƙarya na maka? Gaskiya na faɗa maka.
Madina, ki taimaka min.
Wai mene wai kake ta kira na sai ka ce makaho?
Kishi ba nake ji.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha?
Madina, ba zan iya shan ruwa ba kin sani. Sai an taimaka min.
To na gaji.
Haba yan nan. Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ke da kike da imanin ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
A'a. Allah ya baki haƙuri.
Da ta mutu sadaka nawa kika ba da?
Maza wa zai so ya je ya kalla.
Madina.
Zai maza Murhu ya je ya kwanta. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata.
Ni fa na duba ko ina Muhammad ban gani ba.
Ai dama you are good for nothing. Baki da aikin yi illa ki riƙa surutu kina hira kamar kin haɗe rediyo.
Amma yana da kyau ka daidaita sawun bakinka. Kai ka san ba dan bai iyaye ba, ba abin da zai sa in da gidanka in zauna. Na manta fa matarka, rabin ranka, masoyarka. Duk ta kwashe takardunka ta tafi da shi, ina ta wahalar da kaina da document ɗinka. Gabaki ɗaya. I'm sorry.
Me kika ce, Halima? Sake maimaita abin da kika faɗa.
Ai na san ka ji abin da na ce. Ko kana buƙatar ƙara maka tashi ne?
Halima, dan Allah ki gaya min gaskiya, kai ki san zuciya za ta buga. Ta kwashe komai.
Hello, assalamu alaikum. Wallahi bana kusa da wayan ne, yanzu na shigo na gani. Ban koma gida ba ne har yanzu. Idan na koma zan sanar da kai. Ni ma na gode. Mahmud! Kashi kai? Kaɗan ma ka gani. Ka haɗa ti ka sha mana. Ka tsaya kana ta kallo na.
Ina? Ina?
In na ba jiyo ka za ta yi ba, tana cin tana wanke kayan da ka ɓata. Ba ga abincin ka nan ba, ka ɗauka ka ci mana.
Ki taimaka ki haɗa min dan Allah.
Haɗa maka shayi zan yi ka sha. Ai baka buƙatar taimako na. In ba za ka haɗa ba, shikenan kai ta zama a nan.
Dan Allah ki haƙuri ki bani, yunwa nake ji.
In fa ba za ka haɗa ka sha ba, sai dai ka bar shi. Ni ka gama tafiyata.
Halima! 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 Yunwa nake ji, Halima.
Ta in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri.
Na shiga tsaka mai wuyar fita. Na haɗu da mutumin da ya san darajata, yake bani dukkanin wata kulawa, haɗe da soyayya. Zuciyata ta maƙale wa mutumin da bai san darajata ba, ko ganina bai sanyi. Burinsa kullum ya wulaƙanta ni. O ni Halima. Ko da yake ba zaman shi nake ba, umarnin iyayena nake bi.
Hello, doctor. Doctor, lafiya lau. Wallahi jiki da sauƙi. Tun ranar kuma ban sake jin ka ba. Ok, gobe za mu zo? To Allah ya kai mu. Na gode. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Ya gida? Lafiya lau, ya aiki? Wallahi har yanzu ba mu dawo ba. Ina ga zan samu nan da sati ɗaya kafin mu dawo. Ina dawowa zan sanar da kai. Da Allah ka sake haƙuri. Yanzu ma ina wani aiki ne, amma da na gama zan maka flashing sai ka kirawo ni. Ni ma na gode. Sai an jima.
Dakata.
Ina sauraron ka, tauraron zuciyata, farin cikin raina. Na dawo, amma sai dai akwai gajiya a tare da ni. Ina fatan za ka yi min uzuri na ɗan kwanta na yi bacci domin warware gajiyar da ke jikina. In na tashi sai na kirawo ka. To na gode. Kana cikin raina a kowane daƙiƙa. Saboda kai ne mutumin da ka gayyato farin ciki cikin zuciyata ta ƙarfi da yaji a lokacin da farin ciki ya ƙaurace ma zuciyata. Ina tare da kai. Ina jin kunyarka saboda kana da tabbacin kai ne a cikin zuciyata. I love you. Na gode.
Ban yi tsammanin ganin ka ba a nan. Tunda na faɗa maka a gajiye nake, ba zan samu damar yin hira ba.
I'm so sorry. Wallahi zuciyata ce ta ɗagu da sai ta ganki. Ina zaune a gida na ji kwata-kwata ba zan iya daurewa ba, dole sai na zo. Na ce bari in gwada ko Allah zai amshi addu'ata, sai kuma gashi hakan ya faru.
Gaskiya ne.
Daga ina kike?
Na je wajen ƙawata ne.
Kin ga yanzu ko ba komai idan na koma gida na tabbata cewa zuciyata za ta wanzu cikin farin ciki.
Ni dai bari na shiga daga ciki.
Au, kin manta abu ɗaya.
Me na manta?
Baki ban tsaraba ta ba.
Ka kwantar da hankalinka. Gobe idan ka da zan haɗa ga baki ɗaya na baka. Sai an jima.
Gaskiya Halima, ba zan iya rabuwa da ke ba. Dole ki dawo matsayinki na matata. Dan na gane ki kaɗai ce ke sona tsakani da Allah. Wadda nake tunanin tana sona tsakani da Allah ta tafi ta bani. Ki kaɗai kika zauna tare da ni. Hello? Direba, ka shirya motar Allah za mu je unguwa da kai yanzu.
Ba zan koma gidan Muhammad ba. Na sha baƙar wuya a wurinsu. A yi haƙuri da wannan magana.
Ai da ta koma wannan gidan, gara a ce ta zauna har abada ba ta yi aure ba. Ba za ta koma ba, gaskiya.
To, Rabi, ba wannan ba ne abin dubawa. Kina ji na? Bawan Allah nan ya sadu da yayi nadama. Ya zo ya ba da haƙuri bisa abin da yake aikata da kuma wanda ya aikata. Haka ina ganin ke ma ki bazo ce ki haƙuri ki koma gidansa ki ci gaba da zama.
Ba Mahmud ba, wannan duk abin da ike yana yi ne kawai. Amma ka duba fa ka gani. Ni fa Mahmud ya dubi tsaban ido na ya zage ni. Ya rufe idon sai zagen. Haba. Yaushe ba inda za ta a ƙyale ta kawai. Allah ya bata wani wanda ya bi shi.
Wato Rabi, ni abin da na gani. Ita wannan yarinya Halima ba ta da wani mijin da ta cancanta ta ci gaba da zama da shi kamar shi. Tunda ya riga ya saduda, ya zo ya ba da haƙuri. To ni ina ganin ba ni da wata doguwar magana. Ta koma gidansa ci gaba da zaman su, wannan shi fi komai zaman lafiya.
A yi haƙuri baba. Kada a tursasa ni akan sai na koma gidan Muhammad. Abba na yana wa zaɓi.
To, Halima kina da gaskiya. A matsayin ki na bazawara daidai ne kiwo kanki zaɓi. Amma abin da nake so in nuna muku shine duk abin nan da yake faruwa tunda har ya riga ya nemi afuwa, ya tuba, ya ce ba zai sake ba, ke ma sai ki yi haƙuri.
Ya zan yi da Nasir da yake zuwa wajena?
Maganar Nasir wannan ai mai sauƙi ce. Ni zan kira shi da kaina in ba shi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba malam.
Abin da za ku ji na faɗa muku haka. Idan ku ba zuciyar ku haƙuri, Allah ya sa ita koma gidan mijinta. Za ku ci riba guda biyu. Riba ta farko ita ce za ku samu ladan haƙurin da kuka ba zuciyar ku ka danne ta. Kuma za ku samu ladan na yafiya da aka yi da abin da ya wuce. Kwantar da zuciyarku ba komai ba ne wannan, kuma kaddara ce. In ta zo runguma ta ake yi gaba ɗaya, mu yi haƙuri mu rungumi kaddara da sai mu zauna lafiya. Wato Nasir, ba wani abu ne ya sa na ce a kira mun kai da ina so ne mu tattauna wata magana. Nasir, na samu labarin kai ne kake zuwa gurin Halima. Kuma ni dai na gode wa Allah, kuma kai ma na gode maka. Duk mutumin da ya nuna yana son naka, yana ƙaunar naka, to kai ma kai yake ƙauna. Kuma babu abin da za ka yi masa in banda ka gode masa, to na gode maka. To amma Nasir, akwai wata matsala.
Halima dai bazawara ce. Zuwan da kake gurinta akwai wani abu da na hango wanda yake kuma matsala ce a daidai wannan lokacin. Domin kaga dai wannan zaurci da take yi, mijinta wanda ta baro gidansa ɗana ne. Domin mahaifinsa yayana ne, uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya da mahaifinsa. Da haka ga shi yaya yake a gare ta kenan. Wato abin da ya haɗa su ko ma menene ya faru, to gaskiya ya yi nadama. Bai ji daɗi ba kuma ya nemi afuwa. A taƙaice dai na kira ka ne baka haƙuri domin Halima za ta koma gidan mijinta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato haƙuri za ka yi. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Kuma komai zai iya faruwa dangane da canji na rayuwa. A bisa in ka rasa wannan za ka iya samun wancan. Amma dai ka yi haƙuri.
To na ji baba. Amma ina nema a yi min wata alfarma guda ɗaya.
Wace alfarma kenan nasu?
A bani dama in gana da Halima a yanzu.
A wannan shi fi komai sauƙi Nasir. Babu komai. Ba komai.
Me yasa ka da batun baba? Me yasa ka da arba mu a lokacin da muka amince wa junanmu? Dama ashe ba ka so da a cikin farin ciki? Ka fi so na kuma gidan da ake wulaƙanta ni? Ake muzanta ni? Hatta da iyayena? Me yasa za ka min haka, Nasir?
Ba ni da zaɓi ne. Ba ni da ikon da zan tankwara baba ya hana ki komawa gidan tsohon mijinki. Kaddara ta riga fata. Dole ne ma ba ni da wani zaɓi da wuce nashi.
Yanzu shi kenan? Mun rabu da kai kenan?
Haka Allah ya so. Da Allah ya nufa, da babu abin da zai raba mu har abada. A tunanina wani rufaffen al'amari ne Allah ya ɓoye, wanda watakila sai nan gaba zai bayyana kowa ya fahimci haka. Wai kuka me kike ne kamar wata ƙaramar yarinya?
Sai ku dinga sulhu, aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu, domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu, mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Assalamu alaikum.
Ta ku zo ku koya.
A matsayin ki na musulma ya kamata a ce kin Me ke a kicin?
Ina dafa maka abinci ne. Ko na kawo maka nan?
A ba na buƙata.
Ya za ka ce baka buƙata abinci kada ka tashi daga bacci? Ko dai na maka laifi ne?
Ba abin da kika yi.
To garin wanka can na kai maka.
Shi ma ki bari. Ba na buƙatar komai daga gare ki.
To shikenan. Idan ka wuce ka zo ka same ni.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla, wasan maza 'yan mata ku zo ku koya.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
In kama ba.
Idan akwai juice ki kawo min.
To.
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla, wasan maza 'yan mata ku zo ku koya.
Salamu alaikum. Kai fa kake min faɗa idan ka yi sallama ban amsa maka ba. Amma ina ta sallama baka amsa min ba. Me ke faruwa? Na ga yanayinka ya canza ba kamar sanda ka shigo ba.
Ni ma ban sani ba.
Shikenan, bari na ƙyale ka. Idan ka sauko ka zo ka same ni. Ba zan ƙara tambaye ka me ya faru ba. Balantana na baka haƙuri ko in lallashe ka. Bari na tashi na koma.
Ina za ki?
Me zan maka?
Ki je ki shirya, za mu je unguwa da ki.
Ban shirya zuwa unguwa ba yanzu.
Ba shawara kin tambaya ba, umarni na baki. Ki je ki shirya. Za mu je unguwa.
Me kake nufi?
Ina nufin dole sai kin je ko ba ki so.
Okay. Mu je na taimaka maka. Amma fa ka sani ba cika min ido kai ba.
Ina jiran ki, ki je ki shirya.
Wasan maza 'yan mata zai burge har sai girgiza. Kala-kala ce wasannin auren maza. Kan buna kan mai tsautsayi wasan maza. A aure auren aure. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza nuni da na ga ya zo a tarihi. Auren jari ko kaɗan baya tasiri. Dan a guje shari baki zai furci kairi. Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin